Shekara nawa? Shekaran shi 23 yana da'awa. Dan bai zama da aka saukan mishi da Suratul Iqra, Suratul Alaq kenan. To a wannan matakin ne sai ya zama nabiyyun, amma bai zama rasulun ba, sai ya zama nabiyyun. Tunda lokacin da aka ce ikra, shi kadai aka sauka ma, kuma ba a ce faɗa wa kowa ba. Shi yasa idan ka duba ayar, sai Allah ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaqa, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Me aka ce me zai karanta? Kawai cewa aka yi karatu, amma an gaya mai abin da zai karanta? Buɗan bakinsa sai ce ma ana bi ƙare, ni ba zan iya karatu ba, ni ba mai karatu ba ne dan ban taba ba, kuma ba zan iya karantawa ba. So muhalli shahid sai ce ikra, yi karatu. Sai ce ma ana bi ƙare, saboda an ce karatu, to me zai karanta tunda bai taba koyon komai ba? Tunda Allah da kansa ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, sannan wala takhutuhu bi yaminik izallar tabal mubtilun. A tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baka taba karanta wani littafi ba a kafin a saukan maka da Alkur'ani. Sannan wa ma takhutuhu bi yaminik, sannan baka taba rubuta wani abu ba da hannun damanka, baka taba ba. Sai Allah ya ce idan da ka taba, to izallar tabal mubtiluna. Kaga da wayannan kafirin da sun yi shakka game da Qur'ani da aka saukan maka, cewa za su yi kai ka zauna ka rubuta kayanka. To abin mamaki ne farfesa ya rubuta project, saboda dama kayan shi ne yana da shi. So amma abin da zai zama abin mamaki a ce wanda bai taba firamare ba ya rubuta project. So wannan shine abin mamaki. To shi yasa Allah ya ce da a ce ka taba karatu, to izallar tabal mubtiluna, da mutane sun yi shakkan abin da ka zo da shi na Alkur'ani. To shi yasa wani abin da zai baka mamaki, wanda duniya idan da lissafi game da Yahudawa, ko da ke Yahudawa su suna da lissafi, su sun sani, domin Allah ya riga ya tabbatar mana da dukkan annabi da suka yi da karɓan shiriyarsa, so suna sana suka ji karɓa, ba wai dan ba su yarda gaskiya ne ba. To Allah ya tabbatar cikin Qur'ani ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda suka san 'ya'yan cikinsu, sun san shi sarai. So amma gairil magdubi alaihim wala dallin, dallin din ba su ne nasara ba, su kuma jahilci yasa ba su san waye manzo Allah ba. Yasa har gobe da Kirista zai gane annabi, to za ga baya iya kaucewa sai ya musulunta. So amma rashin fahimtar waye annabi na farko da rashin saninsa yasa suke kauce masa. Yasa Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, ko dai ba su san manzansu ba ne yasa suke mashi inkari. Yanzu abin da ya kamata ku gane, da aka ce mishi ikra, mutumin da bai taba karatu ba aka ce karatu, kuma sai aka ce da a ce ya taba karanta wani littafi a baya ko ya taba rubutu, to da an yi shakka game da Alkur'anin da ya zo da shi. So tunda manzon Allah yake bai taba karanta Attaura ba, bai taba karanta Linjila ba, sun da ke ciki. So amma wani abin mamaki, a cikin Kur'anin ne kuma ya ba da labarin duk abin da ke cikin Injila. A cikin Alkur'ani ya ba da labarin gwagwarmayan Annabi Musa tun daga haihuwansa har zuwa lokacin da aka yi faɗan ƙarshe da Fir'auna. Kuma in ka duba a tauran kuma za ga haka ne, kuma tare da bai taɓa karantawa ba. Da Allah ya gaya mishi? Kaga wanda ya gaya mishi shine Allah, tunda bai taɓa karanta wani littafi ba. Abu na biyu, a cikin Kur'anin ne kuma ya sake ba da labarin yadda aka haifi Annabi Isa tun daga haihu, kai ba ma Annabi Isa ba, mahaifiyar da ta haifi Annabi Isa ba sai da ya ba da labari yadda aka haife ta. An bayyana yadda mahaifiyarta Hannatu ta haifi, ta ɗauki cikinta, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, tana ɗauke da cikin mahaifiyar Annabi Isa, kakar Annabi Isa kenan. Lokacin da kakar shi take ɗauke da cikin mahaifiyarsa Maryam, tana ce masa rabbi inni Nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, na baka, na yi alwashin cikin nan idan na haifi namiji, so na baka shi kyauta ya maka hidima a Baitul Muqaddas. To shine da ta haifi, da ta tashi haihuwa sai ta ga mace ta haifa. Qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Allah ya na ga mace na ka bani kuma bayan na ce ma namiji. Wallahu a'lamu bima wada'at. Allah ya ce to ai na fi ka sanin abin da na baki. Ya fi ta sani. Walaysa zakaru kal unsa. Dala aina annabi ya samu wannan labarin? A'a. Qur'ani ne ke ba da labarin. Ko ai bai taba karanta wa'incan littafan ba. Bai ma taba haɗuwa da wani malami ya koya ba. Cikin malaman Yahudawa, a cikin wa? A cikin malaman Nasara. To ina ya samu wannan labarin? Ya kuma zo ya ba da labarin haihuwa Annabi Isa ba uba. Tare da ma uwa bawa ba uba. Wannan labarin haihuwar Annabi Isa tsakanin fa Annabi Muhammad da Annabi Isa maganar shekara 500 ake. Tsakanin shi da Annabi Isa. Ya ba da labarin yadda aka haifa Annabi Isa, kuma idan aka duba cikin Linjila da Attaura sai aga kuma yadda Annabi ya ba da labari haka abin yake. Ina Annabi ya samu wannan labarin? A wajen wa? A wajen Allah. To shi yasa lokacin da mushrikan garin Makka suka fara shakka game da manzo Allah, sai suke cewa su ba su gama aminta annabin Allah ba ne. Sai suka je suka samu wasu Yahudawa, sai suka ce muna so ku je ku yi wa Muhammadu tambaya. Idan muna so ku gwada mana, ku ba mu satan ansa game da tambayoyin da za mu wa Muhammadu, domin muna zargin mutumin nan makaryaci ne. Ta ya zai ce Allah ya aiko shi? Yaron nan a gaban mu ya taso ya ce Allah ya aiko shi. Ku ba mu liket mu mai tambayoyin da za mu kure shi. Sai Yahudawa suka ce wa mushrikai, za mu ba ku tambayoyi uku, wallahi in ya ba ku ansa na mun rantse muku da Allah annabin Allah ne. In ya ba ku ansa wallahi annabin Allah ne. Suka ce menene tambayoyin? Suka ce na farko ya gaya muku labarin mutanen Ashabul Kahfi, ya gaya muku labarinsu. Na biyu ya gaya muku waye Zulkarnaini ne. Na uku ya gaya muku ina labarin mutumin nan da ya je inda rana ta fada, mafaɗar rana, ya yi tafiya tun daga gabas sai da ya je inda mafaɗar rana take, daga can mafaɗar rana ya sake zuwa gabas, ya zagaye duniya. Ya gaya muku waye wannan mutumin. Tambaya nawa kenan? Tambaya uku. Eh? Eh, Zulkarnaini ko? Eh. Sai kuma ya ba na farko Ashabul Kahfi ko? Sai Zulkarnaini ko? Biyu kenan ko? To na ukun ya ba ku labarin mutumin nan, ai anin ruhu, anin ruhu ko? Shine uku. Yawa, ya ba ku labari game da ruhi. Ya ba ku labari game da ya ruhi yake. Shi in dai ya ba ku amsan nan to wallahi annabin Allah ne, dan ba wanda ya isa ya saunan ba annabin Allah ba. Shine sai suka je suka samu manzo Allah. Sai suka ce mashi to mun zo ne mu yi maka tambaya Muhammadu. Mu da ma ba wani ƙaryata maka kai muke yi ba. Kawai muna so ne mu gane da gaske kake ko ba da gaske kake ba. Tambayoyi ne muke da shi guda uku, in ka amsa so shikenan ba mu da matsala da kai. Sai ce me tambayoyin? Sai suka ce muna so ka ba mu labarin Ashabul Kahfi, ka ba mu labarin zirka, waye Zirkal Naini, ka ba mu labari ruhi, ya labarin ruhi, rai kenan. Sai annabi ya ce to ku dawo gobe, ku dawo gobe. Shine suka tafi. Gobe suka sake dawowa, ya ce su dawo jibi. Suka ƙara tafiya har sai da aka yi kwana 10. Shi yasa za ku ji a cikin Suratul Kafin za ku ji ana cewa wato idan za ka aikata wani abu, menene? Lokacin da za ka aikata wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika me gada illa me an yasha Allah. Karka yadda ka ce za ka yi abu gobe gatsau sai ka ce insha Allah. Ashe sanda bai ce insha Allah ba, shi yasa wahayin bai zo mishi ba.
To da ya zo suka dawo, sai suka ce dama mun san kai makaryaci ne. Sai ya ce a'a, da gaske nake, gobe ku dawo insha Allah. To suna dawowa kawai sai ga labarin Suratul Kahfi gaba ɗaya Allah ya sauka mushi. Yana zuwa suka zo sai ba su labarin mutanen Ashabil Kahfi da suka yi baccin shekara 300 da wani abu a cikin kabari, a cikin kogo. Baccin shekara nawa? 300 da wani abu. Ina ya samu labarin nan? Wallahi Allah ne. Ya sake ɗauko labarin Zirƙarnaini, wa yas'alunaka an Zirƙarnaini qul me sa'atlu alaihi zikra. Allah ya ce lalle suna tambaye ka game da waye Zirƙarnaini. Allah ya ce to za mu baka labarin shi complete. To daga nan sai Allah ya ɗauko labarin a cikin Suratul Kahfi, ya ba su amsar. In ka koma cikin Suratul Kahfi zaka ji kissan gaba da mi tafsirin sa. An kana nema sai ka nemi tafsirin, ka ji tafsirin Suratul Kahfi game da Zulkarnain da muka yi. So sai ya ce, suka ce to rai kuma fa? Sai Allah ya sake ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan kamar game da rai. Ulir ruhu min amir rabbi, ka ce musu rai al'amarin Ubangiji ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil, ba mu ba ku wani abu na ilimi game da rai ba sai dan kadan. Shikenan da suka gama kwasan wannan asin sai suka tafi wajen Yahudawa. To kun ji amsan da ya baya, suka ce wallahi haka yake a littafin mu. Da haka manzo Allah bai yi ƙarya ba. To a taƙaice da aka saukan mai da Suratul Iqra sai ya zama nabiyyan, amma ba rasulun ba. Dama nabi shine wanda aka mishi wahayi amma ba a bashi izini ya isar wa kowa ba, shine zai aiki da ita. To da aka sauka mai da Suratul Iqra a gaba ɗaya, to muhallin shahid, an ce karatu, kalma ce mutlaqan, me zai karanta? Eh, ikra, yi karatu, me zai karanta? In ka ce Qur'ani, an sauka mai da Qur'ani ne? Ba saukan mishi ba. So a nan kaga da ya ce ikra, su ilimi faɗi gare shi, baharun ne la sahila lahu, teku ne wanda ba yi da iyaka. Kenan je ka karanta komai da zai amfane ka. Kenan ba iyakance maka abin da za ka karanta ba. To kaga kenan da aka ce annabi yayi karatu, bai takaita akan wani abu ƙwaya ɗaya ba, ya je karanta komai. To yanzu sai mu fahimta cewa mu ma sai mu ce wa kanmu ikra. A je karatun biology, a je karatun physics, a je karatun chemistry, a je karatun computer, a je karatun agriculture, duka a je a karanta ko ina don a fahimtar da kai ilimi faɗi gare shi. Komai sai dai ka ɗiba abin da za ka ɗiba, ba ka ɗiban duka. Kun bai ja da kyau? To shi yasa aka ce mishi ikra. To idan ka koma cikin Suratul Qalam, sai Allah ya ce nun, sai ce me? Wal qalami wa ma yasturun. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙalami da abin da yake rubuta. Me yake rubuta? Eh, makadir ko? Makadir. Komai kenan na ilimi. To shi yasa Allah ya ce, tunda annabi ya ce Allah ya rubuta abin da ya kasance da abin da zai kasance nan gaba duka a Lauhul Mahfuz. Sai yasa ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. To a nan mun fahimci annabi ya zama nabiyun ko? A ina ka sauka mai da ikra din? A kogon Hira. Ana aka sauka mashi. Dama ne yake zuwa ya ɗauki guzuri daga wajen matarsa Khadija, ya je kaman kusan wata ɗaya a cikin wannan kogo yana bautan Allah. To yana cikin kogon ne sai mala'ika Jibril ya bayyana masa, sai mishi wahayin Suratul Ikra. Da haka za mu iya fahimtar cewa Suratul Alaq ita ce farkon surar da fara sauka. To daga nan sai Allah ya sauka mishi da ya ayyuhal muddathir. Domin da aka sauka mai da ikra din ne sai tsorata. Bayan ya sauka a kirjinsa sai ya fita a kogon a tsorace, kuma ya ce har yanzu bai daina ganin mala'ika Jibril ba. Shine da ya shiga ɗakin matarsa a Khadija sai yana dathuruni, dathiruni, dathiruni, ki rufe ni da bargo. Shine ai muddathir din ai dathiruni, rufe ni da bargo, rufe ni da bargo. Sai ta tsorata, sai ta kalli manzon Allah yana karkarwa. Ta kalli manzon Allah ta ce me ya faru? Sai ya ce mata ga abin da na gani. Sai manzon Allah ya ce mata ni ina ga ƙarshe na ya zo, saboda ya tsorata. Sai ya ce mata ƙarshe na ya zo.
Sai ta kalli manzon Allah ta ce, "Wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan." Wato sai ta ƙarfafa mai gwiwa. Wato Allah ya san zaɓin da yawa annabi. In za Allah zai baka mata, sai baka wanda za ta ƙara ma ƙarfi. To ya san irin halin da yake ciki, sai yasa ya bashi mata jajirtacciya. Sai ta ce, "Wallahi abadan Allah ba zai wulaƙanta ka ba." Ya zai ji a ransa? Sai ji ya ƙara dakewa. Sai ta ce, "Ka san dalili? Kai mutum ne mai girmama baki, kai mutum ne mai taimakon wanda bai da shi, kai mutum ne mai rufawa mutane asiri, ta dinga kai mutum ne mai sada zumunci. Ta ya Allah zai wulaƙanta mai irin wannan halin?" Ta ce, "Wala ba za ka wulaƙanta ba, ka kwantar da hankalinka." Sai ta jawo bargo sai ta rufe shi. Ta ce, "Ka daina ganin shi?" Ya ce, "Na daina ganin shi." To yana cikin rufe abokan bargon ne sai ya sake dawowa. Sai ce, "Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya rufu da bargo, kum, tashi, fa anzir, ai bacci bai ganka ba, je kai wa'azi." Ya zama rasul kenan yanzu, ya zama manzo. Qum fa anzir, tashi ka je kai wa'azi. Wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi. Wa thiyabaka fatahhir, tufanka ka tsarkake shi. War rujza fahjur, gumaka ka tsaurace musu. Kaga da shi aka fara, shi ya fara gyara kanshi tukunna. Kaji wannan duk da shi ake yi. Da aka kaga mai wa'azin zai wa'azi fara wa Bature ya ce, "Charity begin at home." Duk nan sai aka yi mishi nasiya. To shine sai manzo Allah ya fito daga bargon, sai tsoro ya fita, sai ya dake, sai ya fita, sai je ya tara duk danginsa. Daga nan sai aya ta biyo baya, wa anzir ashiratakal aqrabi. Yanzu muna so ka fara yi wa danginka wa'azi. Sai je tara ƴan uwansa, su Abu Jahal, su Abu Lahab, duk ya tara su dukansu. Sai ya hau dutsen Safa, sai ce, "Ƴan uwana, dangina, dan Allah na taɓa muku ƙarya?" Suka ce, "A ai kai mutumin kirki ne, duk cikin dangin mu waye mai kirkin ka? Ai ba ai duk cikin mu ba a taɓa haihuwan mutumin kirki irin ka ba, ko mu taɓa samun ka da ƙarya ba, Muhammadu. Menene kuma yasa ka tara mu?" Sai ce, "Idan na baku wani labari cewa ga wani abu a bayan dutsen nan mai cutarwa zai zo ya cutar da ku, za ku yarda?" Suka ce, "Sosai ma, me yasa?" Sai ce, suka ce, "Ai baka taɓa mana ƙarya ba, so mun duk abin da ka faɗa ba mu taɓa gwada kan mun ga sabaninsa ba." To sai ya ce, "To ni manzo ne daga ubangijin talikai, kuma ku ceci kanku daga shiga wuta, ku bar bautan gumaka ku dawo bautan Allah shi kadai." Sai kowa jikin shi yayi sanyi. To kaga a nan ne shedan zai fara yi. Awa. To daga nan shedan ya dinga shiga, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan. To kowa dai sai ya faɗa albarkacin bakinsa, wanda ya ce zan je in nazari, wanda ya ce to Allah dai ya sa mu dace. Duka Abu Lahab sai miki, sai kalli manzo Allah, sai fusata. Kuma kar ku manta, manzo Allah nan fasirikinsa ne, domin shi ƴaƴansa suna auren ƴaƴan manzo Allah. Shi Abu Lahab ƴaƴansa biyu duka suna auren ƴaƴan manzo Allah a wannan lokaci. Sai ya kalli manzo Allah, sai haka da hannu ya nuna annabi, ya ce, "Alihaza jama'atana? Tabban laka ya Muhammad wa iyazu billah." Ce, "Dan wannan ka tara mu? Allah wadanka." To sai Allah ya saukar da Lahab, suratul Lahab. Sai ya ce, Allah ya ce tabbat, daga naka fara gwagwarmaya, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannaye biyu na abi lahabin sun halaka. Kai fiyayyen halitta zaka nuna? Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba, hannayensa biyu sun halaka, shi ma ya halaka. Ma agna anhu malu, da yake yana da dukiya, mutum ne mai kuɗi. Allah ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ce dukiyan da ya tara sa da duk abin da ya nema, Allah ce bai amfane mishi komai ba, bai amfana da su ba. Allah ce sayasla naran. Allah ce alƙawari muka yi, wallahi sai ya ƙonu da wuta, za ta lahab, ma'abociya ruruwa. Wa mar'atu, Allah ce hadda matarsa za mu hada, wanda fi jidiha hablum mi wa mar'atu hammalatal, da matarsa da take kai gulma, ita kuma zuwa take ta zagin annabi a gari, tana goyon bayan mijinta. Sai Allah ya ce to mun hada da keke ma, wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidiha.
Allah ya ce a wuyanta akwai wani igiya ta Masad da za mu jata mu kai ta wato ainihin wuta. An ce mace ce da take da kyan wuya. So Allah ya ce a wannan kyakkyawan wuyan da ta ƙaryata annabi da shi, Allah ya ce da shi za mu jata mu kai ta wuta. Shikenan an saukar da aya yutla ila yawmil qiyama. To daga nan ne sai Abu Lahab sai koma gida. Sai je suka fara magana da matan shi, sai matar ta je ta ɗauko duwatsu. Wai annabi an sauka mashi da ayan da yake zagin mijinta. Ta zo tana neman annabi ido rufe, wai annabi yana zagin mijinta a gari. To an sauka da aya, za a goge ayan ne? A ina? Shikenan Abu Lahab sai je sami 'ya'yansa ya ce duk ku saka wa annabi 'ya'yansa. Sai suka sake su. Sai ɗayan ya ce ni, sai ta ya ce yanzu abin da Muhammadu ya maka kenan? Sai fusata ɗansa kenan, sai tafi inda annabi yake. Ya je ya samu annabi ya mai zagin rashin hankali. Bayan zagi sai da ya tofa wa annabi yawo a fuska. Kaga abin da ya mafi na mahaifinsa. Sai manzo Allah ya ce zaki shine ajalanka. Haka annabi ya ce mishi, zaki shine ajalanka. Da ya koma gida sai yake faɗa wa babansa ga abin da ya wa manzo Allah. Sai ce me kama? Sai ce na tofa mai yawa fuska. Ce kai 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 kai. To shi ya san al'amari ne ba. Sai ce amma me ya faɗa? Sai ce ya ce zaki shine ajali na. Ce to dan nan ka kaɗe. Dan shi Muhammadin yayi magana to da wahala kaga bai tabbata ba. Ai sun tabbata, ai sun ce ba su taɓa jarabtan shi da ƙarya ba. To sai uban ya ce amma duk da haka za mu ɗau matakan kariya. Duk inda za ka je akwai masu gadi za su tunda yana da kuɗi. To shine duk inda ɗan zai tafi sai a sa masu gadi suna bin shi da manya-manyan makamai. Wata rana sun yi tafiya sun yada zango a wani guri suka kwanta. Bayan sun kwanta sai mutanen gari sai suka ce musu gurin nan fa akwai zakuna, ku yi a hankali. Ah, kuma dare yayi. Sai suka ce ba matsala, za mu ɗau mataki a kansu. Wallahi suna cikin kwanciya kawai sai ga zaki a fusace. Wallahi wani abin mamaki kuma da zakin ya zo ba wanda ya iya motsawa. Kuma in zakin ya zo sai ta shinshina kowa, in ya shinshina wannan sai ya wuce. In ya zo kan wannan ma ya shinshina sai ya wuce. Yana zuwa daidai kan wannan ɗan Abi Lahabin da ya wa annabi wannan rashin mutunci. Wallahi yana zuwa kan sangaya mai kawai ya raba shi gida biyu, ya kace kace da shi. Wato addu'ar manzo Allah ta yi tasiri a kansa. To waye sai taba annabi ya zauna lafiya? Kai a duniya ko wanda ka taba gani ya taba annabi ya zauna lafiya? To shi yasa kafirai masu dogon nazari ai ba sa yarda. Ka je America yanzu zaka ga duniya an rage zagin annabi. Ka san me yasa? Saboda duk wanda ya zagi annabi ya gama zama lafiya har ya bar duniya. Kun bayyana? Eh? A to wani an ce wai wata ta zagi annabi a Sokoto, kun kashe ta, kun yi violating doka, an yi waye. Na ce ina jami'an tsaro ba suna jin mu ba? Na ce ko shugaban ƙasa ya zagi annabi sai mun kashe shi. Yawa, ba ma wani ordinary person ba. Na ce ko shugaban ƙasa ya zagi annabi Allah sai mun kashe shi. Saboda me? Shi musulmi ƙarshen musuluncinsa shine manzo Allah. So in ka taba manzo Allah bai ka rage wa musulmi? Ai ba abin da ka rage wa musulmi. Ya ce to ku daina ma wani magana, wani batun magana cewa wai an kashe wata ta zagi annabi dan me aka yi haka? Ya ce wannan magana muke kuma jami'an tsaro suna ji. Na faɗa a gaban su, na faɗa kuma karatun ya fita. Na ce duk wanda ya zagi annabi sai mun kashe shi. Eh, shine kawai karatun. Na ce in akan wannan za ku karar da mu, ku karar da mu. To me a ciki? Idan kana so ka zauna lafiya kar ka taɓa wa manzo Allah. Amma in ka taɓa annabi to ko mu ko kai. Yawwa. To shi yasa kaga kuma mun faɗa musu muka ce yanzu tsakaninku da Allah inda kuna da hankali, Najeriya musulmai su ne 75 out of 100. Mu muka fi yawa kenan ko? So idan ka kalli Faransa, suwa suka fi yawa tsakanin musulmi da kiristoci? Da Allah an zagi annabi a can zauna lafiya? Wanda ya zagan ya kwana a duniya? A can ma inda suka fi yawa ma ba a zauna lafiya, bare inda muke da yawa? To in kisa za a yi ba za mu samu wajen duka ba. Kai ka zauna lafiya. Kawai a bi doka a zauna lafiya. Na ce ba gwamnatin Najeriya ba, ko gwamnatin Amurka ba ta iya hana a kashe wanda ya zagi manzo Allah.
Sai dai ta hana ta fuska kama shi ta ɓoye shi, amma duk ran da ya fito fili to sunan shi kwanan shi ya gare shine kawai. To wannan shine. To kaga a nan wajen da ya nuna maka kariyan da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ba wani mutum da yake taba annabi ya zauna lafiya. Duk wanda ya taba annabi to za a gawa sakamakon sa. Aya bayan aya Allah ya saukar akan haka. To za mu fahimci a ce a nan wajen idan muka duba yadda da'awar annabi ta fara, to ka duba yadda wutan da ya fara. To idan ka koma yanzu, Abu Lahab ba ya gama ba? To ya ƙarshen shi ta kasance? Wala mutuwar wulakanci yayi, saboda ciwo ne ya kama shi, ƙuraje suka fito mishi a jiki, yayi ta rashin lafiya. Ran da ya mutu, ko ƴaƴansa sun kasa zuwa wajen gawan shi, binne shi ma sun kasa yi, saboda kowa na tsoro ya taba shi ya kwashi wa wannan cutar. Ƙarshe haka aka ɗauki gawa aka jefa a bayan gari, jefa da ita aka yi a bayan gari, a ƙasƙance, a wulaƙance. To kuma waye ya matsa kuma bayan mana? Abu Jahal. Abu Jahal shi ya biyo baya, wanda shi kuma ya fi Abu Lahab matsawa annabi. To shi sa aka ji manzo Allah yana mashi laƙabi da Fir'aunu hazihi zaman ko haza zaman. Annabi ya ce kowace al'umma tana da fir'aunan ta, ya ce ni kuma fir'aunan zamani na shine Abu Jahal, saboda ya matsa wa annabi, ya hana mutane sakat, duk wanda zai musulunta sai ya je ya toshe ya hana. Annabi fa ya tafi kasuwa yana wa'azi, ya zo ya bi bayan manzo Allah ta dan uwana ne, kako yarda da shi, makaryaci ne. Ba abin da bai manzo Allah na wulakanci ba. Kai ya taba cin bashin wasu mutane, da ya ci bashin su sai suka zo neman ya biya su. Sai ce kai, ai da na neme ku ban same ku ba, shine na bawa Muhammadu ya aje muku, ku je yana hannun shi, in kuma ya cinye ku ce ya biya ku, in ji ne. Wala abin da ya mishi kenan. Mutanen da annabi na kwance yana hutawa a gida, kawai suka zo suka buga ma annabi gida. Annabi ya fito, suka ce Abuja ne ya turo mu, ya ce saƙon mu na hannunka. Sai ce haka ya faɗa? Ya ce suka ce eh. Sai ya shiga gida, sai ya ɗauko, sai ya mika musu, ka tafi shikenan. Bai ce musu a'a ba, kawai sai ya ɗauko sai ya mika musu. Saboda idan ya ce a'a, wulakanci za su mishi, kuma shi ya shirya haka ne dan a wulaƙanta annabi. Sa maka kalli ƙarshen shi ya kasance a wulakance ya mutu, a wulakance ya mutu. To a taƙaice kaga wannan shine bidayatu da'awatihi, wato shine farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ya fara da'awar, ya fara, sai Allah ya bashi formula yadda zai yi da'awa. Formula na farko sai Allah ya ce mishi ud'u ila sabili rabbika, sai ya ce me? Bil hikmati, sai ya ce wal mau'izatul hasana. Kai manzo Allah, in ka tashi zaka yi wa'azi ko? Allah ya ce kai wa'azi zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau, yadda mutane in sun ji za su saurare ka. Sai ce wajadilhum billati mai iya ahsan. In za ka yi jayayya da su, kai jayayya da su akan abin da ya zama mafi kyau. Kar kai ja in ja da su ai ta hayaniya, ai ta zage zage, ka bi su a hankali. To kuma haka yayi din, domin manzon Allah ya kasance yana bin su a hankali. Idan suka mishi abu, sai Allah ya ce fasfa anhum wa qul mi salam. Abinda aka yi kenan a Makka. Allah ya ce ka kawar da kai, sannan ka ce musu zama lafiya kake yi. Malam sai tafi yana sallah, a ɗauko menene, tumbin me dabba mushi a sa a bayan manzo Allah. Kuma lokacin sahabbai ba su da yawa. Su waye suka musulunta? Duka mutane uku ne fa a lokacin, daga Abubakar sai Bilal, sai ita Khadija, sai kuma ka ce Sayyidina Ali da yake gidan shi. To su waye musulman? Haka Amr bin Abasa ya faɗa. Amr bin Abasa ya ce na ji labarin bayyana manzo Allah, da na ji ya bayyana sai na ji ina ta neman shi. Ya ce da na ji ina ta neman shi, kawai da na je sai na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɓoye kansa, baya so mutane su gan shi. Wato in ya shiga gida bai so ya shiga jama'a saboda yana tsoron wulakanci da cin mutunci. Ya ce sai na lallaba, sai na je na same shi, kuma na ga mutanensa suna ta mishi bore. Ya ce sai na je na same shi, na ce da Allah kai wane ne? Sai ce ni Muhammadu ne kuma Rasulullah, ni Muhammadu ne kuma ni manzo ne na Allah. Sai ce to me Allah ya aiko ka da shi? Sai ce Allah ya aiko ni da abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya aiko ni da a kaɗaita shi kaɗai, kar a bashi shirka. Na biyu, a ƙaurace wa gumaka. Na uku, a sada zumunci.
Ka ji abu uku da ya gaya masa. Sai ya ce to amma haka ne, annan al'amarin akwai kyau ai. To yanzu ni su waye suke tare da kai yanzu a wannan da'awar taka? Sai ce to gaskiya mutane ne guda biyu. Ya ce Abubakar ne da kuma Bilal. Sai na Abubakar wa a lokacin fa mutane biyu ne, Abubakar ne da Bilal. Sai ya ce to ni zan zama na uku, zan musulunta. Sai Annabi ya ce ba za ka iya ba. Ce ba za ka iya ba. Ya ce kamar ya ce saboda wannan bala'in da muke ɗauka yanzu wala ba za ka iya ɗauka shi ba. Ka je dai in al'amarin da ya yi ƙarfi daga baya ma hannu, amma dai yanzu kan ba za ka iya ba. To shine sai ya tafi. Al'amari aka ci gaba da gwagwarmaya har sai da manzo Allah ya hijira ya tafi wa? Ya tafi Madina. Da ya hijira ya tafi Madina ne sai ga mutumin nan ko ya zo ya samu manzo Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ka shaida ni, ka tuna ni? A shi manzo Allah bai da mantuwa ai. Da ya kalle shi ya ce na gane ka mana, ba kai ne ka zo ka same ni ba na ce maka lokaci bai yi ba? Ya ce to yanzu fa ya Rasulullahi? Ya ce yanzu lokaci ya yi. Sai ya miƙa wa Annabi hannu ya masa mubaya, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shikenan sai ya musulunta. Don ku fahimci gwagwarmayar da ya sha da wahalar da ya sha. To da aka cutar da shi bayan cutarwa a da'awan, shi yasa kaga duk mutumin da zai da'awa a yanzu, to sai kaga an yanko mishi wani ɓari na bala'in da annabawa suka sha, shi ma yana dan shan wasu. In dai zaka yi da'awa da gaske, in ba da'awa zaka yi ta san rai ba, in da gaske so kake jama'a su shiryu, manufarka shine abu sunnar manzo Allah. To ka je ka duba, ko dai na farko ka sha gwagwarmaya, ka sha dauri, ko a kashe ka, ko kuma amma duka biyu. Kuma ku ji ku duba tarihi, duk malaman da suka yi da'awa ta gaskiya suka kare. A ƙasar nan aka kashe Malam Jafar. Me laifin Malam Jafar a wannan ƙasar? In akwai wani laifi, ka je ka saurari kasatin san menene laifin wannan, dai abin da ka saurara shine laifin. Amma babu wani na biyu. Amma haka aka kashe shi a ƙasar nan, kuma gwamnatin ƙasar nan ba ta yi komai ba. Ana zaune aka kashe Malam Albani. Me laifin Malam Albani? Wannan dai da'awar da ka je yana yi, a gyara, a bi Allah, a bi manzo Allah, a tsaya tsaye da gaskiya, shugabanni su yi adalci wa talakawansu. Albani ya sha? Bai sha ba. Ƙarshe shi ma yanzu ba tafiya yayi. Malam Idris Bauchi muna tsammanin shi ma akwai menene yake cewa? Akwai lauje cikin wa? Akwai lauje cikin nadi. Ko tsammanin mu kashe shi aka yi. Shi ma din ya yi ƙoƙari a gyara, a gyara, shikenan. Ina yake yanzu? Ya tafi. To haka da'awar annabawa take, ko dai kisa ko kuma a ɗaure ka. Wanda shine in ka duba a duk duniya abin da yake faruwa kenan. To shi yasa manzo Allah da ya zo ya fara wannan da'awa, sai mutane suka dinga shiga a hankali. Daga nan su Sayyidina Usman suka biyo baya, su Suhaibu, su sauransu da sauransu suka dinga zuwa suna musulunta. Galibin wayanda suka musulunta a lokaci sun musulunta ne ta hannun Sayyidina Abubakar. Domin da ya zo ya fara da'awan, ya je ya samu Sayyidina Abubakar, abokinsa ne. Sai ya ce kai abokina ne tun muna yara. Dala ka taba samuna da ƙarya? Ce a baka taba samuna da ƙarya ba. Ya ce eh. Ya ce amma yanzu idan na baka wani labari zaka yarda? Ya ce na ma yarda kamun ka bani. Ni na ma yarda kamun ka fara ma na yarda. A ba ya abi da taka wala. Iri yadda da yi da manzo Allah. Sai yasa zaka ji manzo Allah yana cewa duk wanda na bashi wannan addinin sai da ya dan tunani ya dan je ka dawo. Ya ce Abubakar ne kadai bai yi lissafi ba, ko ya ce shi ya yarda. Ya ce ni na yarda fa faɗa min. Sai ya ce ni manzo Allah ne. Ya ce na yarda. Shi ke da aka ci gaba da tafiya. Ka duba wahalar da suka sha a hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. To bayan da'awar ta tafi a hankali hankali, tunda an ce da'awa zuwa ga hanyar Allah da hikima, sai ci gaba da musu da hikima din. In yi musu suka mishi abu, sai ce ya yafe musu. Sun sha zuwa su shaƙe shi. Akwai Amru, ga yana da suna Uqbatu bin Mu'ayt, ya taba zuwa ya shaƙe wuyan manzo Allah haka har sai da shedan wuya ta fito, a shedan riga ta fito a wuyan manzo Allah. Ya zo ya shaƙe manzon Allah ya riƙe shi. Wala duk sahabban da ke wajen nan ba sa iya taimakon manzo Allah saboda su ma fama suke da kansu. Ba su yi ƙarfi ba. Shine Abubakar kaɗai ya iya tashi ya je ya samu wannan mutum ya tukare shi. Ya ce a taqultuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yanzu sai ku kashe mutum kawai saboda ya ce Allah shine ubangijinsa, dan Allah bai bara muku a garin nan.
Menene ya muku na cin mutunci? Babu. Kawai saboda ya ci abu Allah sai ku zo ku mishi wannan wulakancin. Daga nan sai mutumin kowa sai ya saki manzo Allah. Shikenan sai Sayyidina Ali ya miƙe, sai ce kai, amma na ga jaramtan Sayyidina Abubakar. Sai ce dan Allah in tambaye ku, tsakanin Sayyidina Abubakar da mutumin nan rajulun min ali fir'auna yaktubu imanahu, da Sayyidina Abubakar da Allah waye fi wani? Kowa sai shiru. Sai Sayyidina Ali ya ce na rantse muku da Allah, minti ɗaya ta Sayyidina Abubakar ta fi rayuwar ta rajulun mu'minu yaktubu imanahu min ali fir'auna yaktubu imanahu. Yace me yasa? Li'anna Ababakar yu'linu imanahu wa rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktubu imanahu. Saboda shi wancan ɓoye imanin sa yayi saje da wa mushrikai, shi kuma Sayyidina Abubakar bayyana imanin sa yayi, ko me za ta faru ya faru. To ka duba lamari irin da'awar da manzon Allah ya yi. To abinda kuma zai baka mamaki, da'awar ba wai wa mutane kadai ba, har aljanu sun karɓa. Mu kalla sura guda biyu. Na farko Suratul Jinni, na biyu ayan ƙarshe ko in ce shafin ƙarshe da ke cikin Suratul Ahqaf. Na Suratul Jinni Allah ya ce qul.